Abubuwa biyar kar ka gaya mace. Abubuwa guda biyar kar ka gaya mace. Na farko shine ka ce mace, "Ke ne kaɗai kike bani farin ciki. Ban san ya zan yi ba idan ba kya rayuwana. Ke ne kaɗai kike bani farin ciki, ban san ya zan yi ba idan ba kya rayuwana." Duk lokacin da ka gaya mace haka, ba za ta ƙara kallon ka a matsayin ɗa namiji ba, za ta ringa kallon ka namiji mai rauni wanda idan baya rayuwanta, waton kai ne komai nata, kai ne last hope ɗinta. A'a, za ta ringa kallon ka kai namiji mai rauni. Da zaran kuma ta fara kallon ka namiji mai rauni, soyayyan da take maka idan ya kai 100% zai ragu ya koma 10% a zuciyanta, because za ta ɗauka cewa kai ɗin nan yaro ƙarami ne wanda bai taɓa neman mace kamar ta ba. Za ta ringa kallon ka kaman ƙaramin yaro, kaman ƙaninta wanda bai taɓa soyayya ba, bai da experience a soyayya. That is, za ta ringa kallon ka kaman ƙaramin yaro, kuma za ta ringa kallon ka cewa baka da experience na gogewa a soyayya, baka taɓa neman mace da ta wuce kai ba, kai novice ne, kai baka da wani experience, baka taɓa neman ba, kana da ƙauyanci. Haka za ta ringa kallon ka. Namiji mai ƙauyanci wanda yana kallon ta kaman as a wanda ta fi ajin shi, haka za ta ringa maka kallo. You understand? Another thing again kar ka gaya mace shine, "Ban taɓa neman mace kaman ki ba. Ban taɓa neman mace kaman ki ba." Wannan kalman kar ya fito daga bakinka a matsayinka na ɗa namiji. Duk lokacin da ka furta wannan kalman, mace za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji mai rauni wanda ba za ta iya soyayya da ita. "Ban taɓa neman mace kaman ki ba." To it mean cewa ita ba ajinka ba ne kenan ita, ko kuma akwai wani abubuwan da take da shi wanda kai baka taɓa gani ma a gun mace, ko kuma duk yarinyar da ka nema bata taɓa aji ba. Za ta ji daɗin wannan kalmar lokacin da ka gaya mata, amma daga ranan kuma za ta ringa kallon ka a matsayin ɗa namiji mai rauni wanda ta fi ajin shi, wanda ba za ta iya kallon ka a matsayin wanda za ta yi soyayya da wanda ta fi shi ba. Ya kamata ka sani, kafin mace ta yi soyayya da kai sai ta tabbatar cewa ta fi ka abubuwa, ta fi ka komai. Wato tana kallon ka cewa kai ka fi ta komai kai. I mean, kafin mace ta yi soyayya da kai sai ta tabbatar cewa ka fi ta ilimi, ka fi ta wayo, ka fi ta kuɗi, ka fi ta tsayi, sai ka fi ta wani abu kafin mace ta ji cewa tana son ka. You understand? Da zaran shi yasa za ka ga kuna soyayya da ita, in ta ga cewa saurayin da ya zo yanzu sabo ya fi ka wani abu, za ta bar ka ta koma gun shi. Ita mace tana son saurayin da ya fi ta. Shi yasa yawanci za ka ga mata suna maganan cewa ni ba na son gajere, ba komai ba ne, ba ta son ta yi soyayya da wanda ta fi, sai dai wanda ya fi ta. Gajeren nan sai dai yana da kuɗi, ya fi ta kuɗi, shine za ta yi consider nashi ta yi soyayya da shi saboda kuɗin shi, amma ba wai saboda bai da tsayi ba. In bai da tsayi, bai da kuɗi, yana average, ba ta yi soyayya da shi ba. In yana da kuɗi, za ta yi amfani da cewa yana da kuɗi yanzu ya fi ta, za ta karɓi soyayyar shi. Yawwa. Kar ka yarda ka gaya mata wannan kalma. In ka gaya mata wannan kalmar, ko kuma ka ce mata, "Kai, gaskiya kin fi tsohuwar budurwana komai. Kin fi tsohuwar budurwana komai. Ai tsohuwar budurwana ba ta nuna min soyayya. You understand? Tana wulaƙanta ni, tana nuna cewa ni ba ajinta ba ne." Oh, tana jin wannan magana za ta ce, "A to, tunda ta ce tsohuwar budurwanka ta nuna cewa ita ba ajinka ba ne, ita ba komai naka ba ne. You understand? Ta fi ka aji, tana wulaƙanta ka, kai kuma kana tunanin a zuciyarta za ta ringa tunanin cewa kai za ka yi tunanin cewa ni zan nuna maka soyayya kenan. To ai ni ma ba ajinka ba ne." Duk abin da ka gaya mata kana tunanin cewa ba za ta yi wannan abu ba, ita kuma za ta yi wannan fiye da abin da tsohuwar budurwanka ta yi maka. You understand? Kar ka yarda ka gaya ma mace wannan kalman. Kar ka yarda ka gaya mata wannan kalman. Kar ka yarda ka gaya wa mace cewa yanda tsohuwar budurwanka ta wulaƙanta ka, ta rabu da kai, ta yi broken heart ɗinka, ta yaudare ka, ta bar ka, ta yi dumping ɗinka. Yanda ka gaya mata ta yanda ta yaudare ka ta yi dumping ɗinka, you understand? Haka ita ma za ta yi dumping ɗinka ta wulaƙanta ka. Abin da ta yi maka wanda kake tunanin cewa ka gaya mata ita ba za ta maka wannan abu ba, to za ta yi maka fiye da wannan ma. Na uku shine, me yasa ba za ki so ni ba? Me yasa ba kya nuna min soyayya? Kar ka yarda ka gaya mace cewa me yasa ba kya nuna min soyayya. Ita ta san dalilin, kai ma ka san dalili. Idan mace ba ta nuna maka soyayya, maybe kuskure daga gunka ne, ko maybe kai ne kake yin kuskure, because duk lokacin da mace kake soyayya da ita, sai mace ta yi feelings ɗinka kafin ta yi soyayya da kai.
Ta yaya mace za ta yi feelings ɗinka? Maybe akwai wasu abubuwan da kake, you are giving her too much time, kana ba ta lokaci da yawa. You understand? Kana nuna mata soyayya da yawa, kana kiranta da yawa, kana yin abubuwa. Akwai wasu abubuwan kurakuran da kake yi wanda ya kamata ka gyara. Idan ka gyara, za ta canja. You understand? Ka ringa bari yanda ka yi investing farko a soyayya, ka ringa bari ita ma ta yi investing. Investing shine zai sa cewa yanzu ta fara son ka, ba sai ka gaya mata ba. Action ɗinta, kullum ka ringa duba abin da take aikace, shine zai nuna cewa tana son ka. Shin in ta ce tana son ka, kai abin da za ka fi duba, ba sai ka tambaye ta ba. Tana kiran ka, tana maka flashing, tana baka lokaci, tana iya maka wani kyauta. You understand? Tana maka biyayya, tana girmama ka, tana jin maganarka. You understand? Tana da sauƙin kai, ta baka dama ka tura a yi maganar auren ku. Abin da za ka fi lura da shi fa kenan. Ba wai sai ka tambaye ta ba. You understand? Ba wai sai ka tambaye ta ba. Ba wai sai ka tambaye ta ba. You understand? Kar ka tambayi mace, "Me yasa ba kya replying ɗin message ɗina a WhatsApp?" Kar ka yi wannan tambayan. You understand? Kar ka yi wannan tambayan. Ka san dalili. You understand? In dai ba ta maka reply ɗin message ɗinka, kai ma ka daina. You understand? Kai ma ka daina. Shi ne gaskiyan kawai, ba wani abu ba. In dai ba ta maka reply, ka daina mata reply. Zai sa ta tunanin, me yasa wannan ya daina min reply, da kuma ina snobbing nashi, bana mishi reply. You understand? Me yasa baya min? Akwai methodologies da yawa a littafi na wanda zan gaya maka abin da ya kamata ka yi. You understand? Idan ba ta maka reply, akwai abubuwan da yawa da zan gaya maka. I like the way you carry yourself, but too much, in ba ta maka reply, abu biyu za ka tura mata. Na farko shine, I like the way you carry yourself, but too much of it might appear to some people as if you're having too much ego. Watch it. Ina jin daɗin yadda kika ɗauki kanki, habibti, amma idan yayi yawa, waƴansu mutane za su ce kina da girman kai. Dan Allah a kula. Kai ne, ba kai ne kake mata warning ba, ka ce waƴansu mutane za su ringa kallon ta kamar tana da girman kai. To ita kuma mace ba ta so ka zarge ta abin da ba ta so a zarge ta. Shine wani laifi wanda take yi ba ta so a zarge ta, ta ce a'a, ita ba ta yi, za ta canja. Ko kuma you look ugly when you play hard to get, though I don't fall for such anymore. Idan kin yawaita jan aji, abun yana muni. Ina son shi haka, sai dai ni ban cika damuwa da mace da take ja min aji yayi yawa ba. You understand? Ya kamata ka zama without tsoro ko abin da zai biyo ba, za ka wannan tura mata wannan saƙo. Za ta turo, definitely za ta canja. In dai tana son ka, za ta canja. Za ta canja wannan abun. You understand? Ko kuma ka ce mata, I'm little busy now, but I will reply you as long as you are not boring as your chemistry school teacher. Idan ta ya zama na cewa ka yi magana, ta duba blue, bata maka reply ba, ka ce mata, kar ki damu, zan tura miki, zan miki reply saƙonki. Amma yanzu ina busy. You understand? Ina busy. Amma ina fatan cewa ke ba mashirmaciya ba ne kaman malaminku na maths ko kuma malaminku na chemistry. Idan ba ka gane ba, ka min magana, a ɗauki namba na a sama ka min magana, saboda kar ka je ka yi kwaɓe ka zo ka ce a ga abun da na rubuta na yi kuskure. Ka fara min magana kafin ka tura wannan saƙo. Ya kamata ka san wannan. So abun da maza da yawa ba su gane ba kenan. Abu na biyar shine kar ka gaya mata cewa zan iya miki komai a rayuwa. Zan iya miki komai, zan iya miki komai a rayuwa. Kar ka gaya mata wannan kalma. Kar shauƙin soyayya ya ɗibe ka ka ce za ka iya wa mace komai a rayuwa. Obo in ka faɗi wannan kalma, za ta yi amfani da wannan kalma. Dukka abokananta, ‘yan uwanta, antin kuskure ne ran da ka gaya mata antinta, ‘yan gidansu, komai, dukkan matsalolinsu yana hannunka, tunda ka ce za ka iya yi mata komai. Kai kuma saboda shauƙin soyayya ne ya ɗibe ka ka faɗi haka. Akwai lokacin da za ka gaji da shi, you understand? Akwai lokacin da za ka zo ka ce ba za ka yi ba. You understand? Kuma lokacin da ka ce ba za ka yi ba, za ta ringa kallon ka, yanzu ya abin da ka faɗi ɗin nan, ka ce ba za ka yi ba, yanzu ka gaza, to za ta nemi wani ya mata. Irin yana da kyau ka nuna kana son mace fa, ka nuna mata aikace, ka yi mata ihsani, amma akwai wasu abubuwa ka nutsu da kyau. Kar soyayya ya ringa ɗiban ka, ka ringa faɗin shi, za ka zo ka yi kuskure. Wannan kuskure ne sosai. Ka nutsu da kyau, ka san me kake yi. Kar soyayya ya ringa ɗiban ka, ka ringa kwaɓe shirme, sai daga baya ka zo ka yi tunanin cewa ka yi kwaɓe. Ana amfani da hankali ne lokacin da ake soyayya, ba wai ana amfani da zuciya ba. In ka yi amfani da zuciya, za ka zo ka yi regretting. Da Allah duk wanda ya kalla In dai sabon kai sabo ne ka kalli wannan bidiyon, ka je sama ka danna subscribing, ko ka danna subscribing YouTube channel ɗina.